Mabuɗin kunne daga labarin ɗaurin goro wanda marubuciya Hafsat Rana ta rubuta. Kowace rayuwa cike take da ƙalubale, sai dai ni tawa rayuwa da wani salon da sarƙaƙiya ta zo min. Rayuwa ta cike take da abubuwa masu yawa, duk da haka ba zan ce na fi kowa shiga matsin rayuwa ba. Sai dai ina da tabbacin ina cikin sahun farko na mutanen da za a kira su waɗanda rayuwa ta yi wa ɗaurin goro. Eh, ɗaurin da nake tunanin babu wani mahalukin da zai iya warware shi. Na riga na sare, na bar wa Allah ikonsa. Ina kuma kyautata zaton zai kawo min yankewarsa kafin barin numfashina. Sunana Barista Aminatu Faruk Shagari, ni makauniya ce mara asali da tushe. Abin kyama ga kowa, ban san kaina ba, ban san me nake so ba, ban san wani abu mai suna jin daɗin rayuwa ba. Sai dai abu guda biyu da na sani shine mutane biyu masu matuƙar muhimmanci a rayuwata. Guda ya kasance wani babban ɓangare na jikina, gudan kuwa zan iya kiran shi da komai nawa. Duk wani fitan numfashi na da su nake yi, ba kuma zan daina ba har zuwa ranar da zan koma ga mahaliccina. Shin suna raye? Sun mutu? Zan sake ganin su? Waɗannan tambayoyin su ne suke yawo a kaina a kowace rana. Ba a maganar iyayena, wanda tun na riga na haƙura da zuciyata. Ba na jin akwai ranar haɗuwata da su, na bi hakan a matsayin wani tsari na Ubangiji. An zalunce ni, an ɓata min rayuwa, an raba ni da duk wani farin ciki na. Hakan ya sa ni jajircewa domin ganin na sama wa 'yan baya masu tasowa 'yanci. Ba na so ko fatan wata 'ya mace ta shiga matsin rayuwa da na ɗanɗana ta rashin 'yanci. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba face ta hanyar zama cikakkiyar lauya mai kare haƙƙin mata da ƙananan yara. Wannan shine kaɗai abin da zan yi a yanzu na samo wa kaina farin ciki ko yaya ne. Farin cikin da na rasa shi ta ranar da na rasa mutane biyu masu daraja a rayuwata. Kayan da su kaɗai ne suka rage min da nake ganin su ne a matsayin cikar buri, na sa hannu na ɗauko. A natsa na saka kamar ko da yaushe, na gyara zaman gilas ɗin idona, wanda ke ɓoye gaskiyar yanayin da nake ciki. So sai na fito a cikin cikakkiyar lauya mai shekaru 23 kacal a duniya. A yau na amsa sunan da ya zama babban burin rayuwata, babban tsanin da zai kai ni wajen cikar burina. Wayata da ke yashi a saman gado ta ɗaururi a karo na uku. Ƙaramin tsaki na ja kafin na miƙa hannu na ɗauka, kamar yadda na zata shi ɗin ne kuwa, Kamal, kamar yadda ne saving. Na katse kiran ina jingina da jikin ɗan madaidaicin firij ɗin da ke daura da ƙofar shigowa ɗakin. Rayuwata ta shiga dawo min ɗaya bayan ɗaya, tun lokacin da na buɗe ido na ganna a wannan duniya mai cike da mutane marasa tausayi da imani. Kamar yadda na faɗa muku a baya, sunana Aminatu, ya asalin Shagari da ke jihar Katsina. Amma a da kafin sanin ainihin ni wace ce ɗin, alaƙata da garin da Shagari. Sai dai a yanzu ba kai tsaye ba, ba zan kira kaina da HN ɗin ba, saboda wani babban dalili da zan sanar muku a nan gaba. Ina fatan za ku biyo ni don jin tarihi na. Turka shi, ɗanɗano kenan daga cikin littafin ɗaurin goro. Wace ce Aminatu? Wace irin rayuwa ta yi a baya? Shin tana gani yanzu ko yanzu ita ɗin makauniya ce? Ina iyayenta? Su waye mutane biyu da take gani kamar su ne rayuwarta? Waye Kamal? Wani dalili yasa ta zama cikakkiyar lauya? Ta zaɓi ɓangaren kare mata da ƙananan yara. Akwai ruguntsumi soyayya mai tsayawa a rai. Waɗannan da ma wasu tambayoyi duk amsarsu tana cikin littafin ɗaurin goro, wanda marubuciya Hafsat Rana ta rubuta. Kuma shine zai kasance littafin da zan fara kawo muku a gobe da yadda Allah. Kamar yadda aka saba, labarin zai dinga zuwa a kowace rana da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya da Nijar, wanda kuma a duk ranar Juma'a za mu dinga yin hutu kamar yadda aka saba. Da fatan za ku yi afuwar rashin kawo muku sanarwar zuwan labarin a shekaran jiya kamar yadda na yi alƙawari. Hakan ya faru ne sakamakon ɗan tsaiko da na samu, kuma ban san na fara muna kun gaba kun baya. Amma da yadda Allah a gobe za mu fara cikin ikon Allah. Ku dai ku ci gaba da bani ƙarfin gwiwar da kuke ta hanyar bibiyar labarin, comment da like da kuma taya ni sharing a group group na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.